السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 22 ne ko ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 8 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata muna cikin babu sabari. Mun karanta ayoyin da aka buɗe babin da su da kuma hadisin farko cikin babin na Abu Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, da kuma hadisin na biyu, hadisin Abu Sa'id Sa'ad bin Malik ibn Sinan Al-Khudri. Yanzu kuma za mu tashi da hadisin Abu Yahya. Haka ne ko? Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu khair, inna amrahu kulluhu khairul lahu وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Yahya. Wane ne Abu Yahya? Suhaib ibn Sinan, wato wanda ake masa lakabi Suhaibur Rumi. Asalinsa ɗan kabilan Banu Namir ne. Sai Rumawa suka kawo farmaki cikin kabilar su, sai aka ribance shi a matsayin bawa. Daga baya kuma sai kabilar Banu Kalb suka saye shi, sai suka kawo shi Makka. Sai attajirin nan cikin attajiran Makka, Abdullahi ibn Juda'an, ya saye shi, sai kuma ya yantar da shi ya zama ɗa. To sai sa ake danganta shi da Rum, amma shi ba Rume ba ne ba, Balarabe ne. To kuma ya musulunta tun farko farkon musulunci, shine mutum na 30 da wani abu. Daga 30 zuwa 40 yana cikin nan, da haka yana cikin as-sabiqun al-awwaluna kenan. Suhaibur Rumi kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mu'min, ma'ana a'jabu ajaban, ina matuƙar mamaki li amril mu'min game da al'amarin mu'min, inna amrahu kullahu khairul lahu, shi al'amarinsa gaba ɗayansa alheri ne gare shi mu'min. Domin idan an ce al'amari ma'ana na nufin sha'aninsa, halinsa a koyaushe cikin alkhairi yake. Domin rayuwa faifai guda biyu gare ta, faifai na jin daɗi da walwala, da faifai kuma wanda ke kishiyarsa na rashin jin daɗi, na rashin karfa. To duk a cikin waɗannan halaye guda biyu mummuni yana cikin alkhairi. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake cin haka, ba wanda yake dacewa da wannan a duniya sai mummuni. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, yayin da abu mai faranta rai ya same shi, shakara, sai ya godiya ga Allah. Ya samu riba a kasuwanci, ya samu mukami, ya samu dukiya, ya sami ilimi, ya sami sarauta, ya samu duk abin da ya samu daga cikin dangin ni'ima daga Ubangiji, to baya jin cewa saninsa ce, saninsa ne, iyawarsa ce, kwarewarsa ce, a'a, yana da masaniyar wannan abu ne daga Allah. Wannan itikadi da yake da shi mai kyau sai ya jagorance shi zuwa ga yawa Allah godiya. Godiya ga Allah kuma ta bangarori guda uku. Ya gode a zuci, zuciyarsa ta labarta masa cewa abin nan fa ni'ima ce daga wurin Ubangiji. Fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya shafi ku na ni'ima daga Allah ne, ba gado ake ba, ba kwarewa ba ce. Za ga mutum yana fama da talauci, kuma gawurtaccen mai wani gawurtaccen mai arziki, kuma in ka duba kila tarihin gidansu ba wanda ya taɓa yin kuɗi da kanshi aka fara.
In ka bibiya babansa kuɗi ne, kuma za ka samu
A shi abin ba gado ba ne. Za ga wani bai san Arabiya ba, bai san boko ba, amma yana da matsudin kuɗi a banki wanda baya iya kirgawa. Shi kanshi in ya je banki zai fito da su, ko su gine da ba zai ba, sai dai dangwala dan yatsa. Amma ga wani professor ne da kato suka dafi da kuma ba ko kwabo. Shi ba dabara ba ce, ba wayo ba ne ba, abu ne daga Allah. To bawa ban ne duk abin da ya samu To sai ya ta labarta masa.
sai ɗauka daga Allah ne. godiya ga Allah, zuciyarsa
Na farko kenan. Na biyu, bakin sa yana cewa alhamdulillah. Na biyu kenan. Na uku, sai ya amfani da dukiyar nan hanyar da ta dace, ya yalwata wa iyalan gidansa. Dan annabi ya ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ud.
Ya yalwata wa danginsa makusanta, ya yalwata ma mahaifansa, ya yalwata wa makwautansa, ya yalwata wa yaran da ke kai kawo wajen yi masa hidima cikin gida, da dukkan wanda
Allah ya sa ya samu.
To kaga kuma wani abu da ya taso hidimar musulunci,
Wannan kenan. Sannan masallaci ne ake bukatan ginawa, ana bukatan a tona rijiya a wuri ana wahalar ruwa, unguwar talakawa
ana wahalar ruwa ba samu lada.
da famfo, ya je haka rijiya dan ya
A ƙauyuka ne ana fama da wahalar ruwa, ya haƙa rijiya don mutane su samu ruwa su sha, su yi sallah, su yi ibadojinsu, su ci su sha, su gode wa Allah, su yi zikiri, su yi salati ga annabi. Duk yayi wannan. To wannan kaga cikakkiyar godiya kenan. Amma a baka dukiya sai ka makale hannunka, kai ba za ka bayar ba, wani ko shi ma ba zai ci ba. Manzon Allah ko ya ce idan Allah ya yi ni'ima ga bawa, yana son ya ga alamun ni'imar a jikin bawa, alamun ni'imar a rigarsa, alamun ni'imar a abincinsa, alamun ni'imar a dukkan abin da yake gwargwadon hali ba tare da almubazzaranci ba. An gane ko? Sannan kuma ya taimaka wanda zai iya taimaka. To wannan yayi wa Allah godiya. In asabathu sarra'u shakara, idan abu mai faranta rai ya same shi sai ya godiya ga Allah. Fa kana khairallah, sai hakan ya zame masa alkhairi, dan Allah sai ya kara masa, dan Allah sai la in shakartum la azidannakum, in dai har ko gode to za mu kara muku. Wa in asabathu darra, in abin da ke bakanta rai ya same shi, cuta ko talauci ko makamancinsa, sabara, sai ya haƙuri kuma ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Ubangiji. Fa kana khairallah, sakamakon hakurin nan kuma sai Ubangiji ta Allah ya baki lada. To ba wanda yake dacewa ga wannan mummuni.
sai
To dan Allah kowane ko da yana ajin farko ko yana ajin, in ma dai sarra, kuma Asabar darra, sarra yawman wa tusibuhu sarra yawman akhar.
ɗaya daga cikin mu dai Asabar imma imma tusibu
Dole dai ɗaya daga cikin wannan ne. To sai ka auna kanka cikin wannan hadisi, yaya kake idan farin cikin ya zo, yaya kake idan damuwa ta same ka? In kaga kana kamar yadda wannan hadisi ya ce,
ko da percentage din 60 da ɗari ba ko 70 sai ka godiya ƙara himma ka sake
cikin 100 bai kai 100 ba, in ne ko 80 ne, ga Allah, sai ka zagi dan ko menene ya kubuce maka a duniyan nan, kada kubuce wasa ta sa ka fita daga hayyacinka, ka kaɗu ka bi ka lalace ko alama, ka mai da al'amari zuwa ga Ubangiji, ka roƙe sai ya baka. Haka duk irin yadda kada wannan ta sa giyar kuɗi ta ɗauke ka, ka rikice, ka yi wa Allah tun da Allah guda ɗaya cikin jam'i, babu zumunci, ba sanin ya kamata, ba girman mutane, ba ganin mutuncin kowa, ba wanda kansa ke da gashi sai wanda yake dangas da kai wajen kuɗi.
Allah ya baka dukiya, ba
To idan kai wannan ko baka yi wa Allah ba. So ake ko da wani lokaci mutum ya auna kansa akan wannan hadisi. Allah samu dace. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala lamma saqula an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ja'ala yataghashahu al-karb. فقالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أبتا، فقال لها ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت يا أبتا، أجاب ربا دعا، يا أبتا من جنة الفردوس مأوى، يا أبتا إلى جبريل ننعى. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها يا أنس أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التراب. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Anas ibn Malik, Allah shi kare ta a gare shi, ya ce lamma saqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yayin da jikin annabi ya nauyaya sakamakon cutar ajali, shine saqula, jikinsa yayi nauyi, wato fi marzihi allazi mata fihi, a cikin cutar da ya mutu ciki, yayin da jikinsa ya nauyaya, ja'ala yatagashahu al-karb, sai kawai bakin ciki yana ta lallabe annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci bayan lokaci, shine yatagashahu al-karb, damuwa tana zakke masa lokaci bayan lokaci saboda radadi, saboda jin zafin cuta da yake fama da ita. Wannan ke nuna har bayan Allah salihai Allah na iya jarraba su da radade da zogi na cuta. Kada ka ɗauka cewa dan wani ya mutu kamar yana barci ba tare da ya ji ɗanɗanon ciwo ba, alama ce ta Allah ya masa rahama. Kada ka ɗauka dan wani ya mutu yana haure-haure da kyar aka zare ransa, alama ce ta ya taɓe. Duk ba a nan ma'aunin yake ba. Kun gane da kyau? Ba a nan ma'aunin yake ba. Zai iya mutuwa kamar yana barci amma kuma kafiri ne. Zai iya mutuwa da wahala da haure-haure amma kuma mummuni ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa gashi ya zo mutuwa amma ya tagashahul karbu. In ji wa? In ji ɗaya daga cikin khadimansa shine Anas dan Malik. Shekara 10 ya san shi gida fitin annabi cikin gidansa. Yace ja'ala yataghashahul karbu, sai ga damuwa tana lulluɓe shi. A wani hadisin har yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana nuna damuwa kan radadin cuta da yake ciki. Ka duba saboda radadin cuta aka kawo shi, ya ai kiran sallah ya kasa fitowa da kanshi zo yawa mutane limanci. Yace Abubakar je yawa mutane sallah. Abubakar ya fara sallah, annabi ya ji dama dama ya taho dan yawa mutane limanci. Abubakar ya ja baya ya bashi waje. Annabi da ya zo bai samu daman yin sallah nan a tsaye ba, a zaune yayi ta. Radadin cuta ba ne ba, duk jin zafi ne na cuta. To amma su bayin Allah na gari, idan Allah ya ɗora musu wannan cutar, wal Allah lokacin mutuwa ko ba lokacin mutuwa ba, yana ɗora musu hakan ne ba wai dan baya son su ba, sai dan ya ƙara rufanya ladan su, lada kan lada, dan abin na damun su kuma suna ƙara haƙuri. To shi kuma haƙuri ga sakamakon sa, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab, inna Allaha ma'as sabirin wa Bashir as-sabirin asabatuhum musibatan
Alladhina idza qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma humul muhtadun.
Wa ulaika
Abin na ƙara damun su suna ƙara haƙuri, sai kuma ladan su na ƙara hawa sama daidai lokacin da za su bar duniya. Da haka ba wai Allah baya son su ba ne ba. Ina ba ta an fahimta da kyau. Kafiri kuma da za ga ya mutu kamar yana barci a wani lokaci, ba bilis ba ne ba.
wai ya ci
Ubangiji ta'ala ya ƙyale shi, liyahmilu awzarahum
kamilatan yawmal qiyamah.
wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazir. Ubangiji ce domin a cika musu mudu ne na saƙon su gobe kiyama. Shi yasa sai a ƙyale shi ta jin daɗi, jikinsa na kyalli, yana komai, yayi shekara baya ciwon kai, baya garin su ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa. To dan saboda a kama shi da cikakken laifi gobe kiyama. Da ya ɗan sha wahala kar a rarrage da tun daga cikakkiya, shine awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, dan su karɓi wato laifin su sakamakon
Nan gurin gara a baki liyahmilu zunubin su a cike ba tare da komai ya rabu ranar tashin kiyama. Ina fatan
kun fahimta. Faqalat Fatima, sai Fatima ta faɗa,
ta ce wa karɓa abata, tana cewa ya damuwar mahaifi.
ina
Fa kana laha, sai annabi laisa ala abiki karbun ba'da yau, wallahi daga yau babu sauran damuwa akan mahaifi.
ita sai ce da ita ta faru ta kare daga yau shikenan. Ma'ana annabi yana daukewa kansa kewa da me, da sanin abin da Allah ya tanadar masa na gobe kiyama. Zogi da radadi da yake ji na zazzaɓi ko wani sa, duk wannan yana hango abin da Allah ya masa tanadi na lahira, yana ganin ba abin damuwa ba ne ba. Tana waƙar ba abata a kawo wa mahaifina agaji, yana cikin damuwa. Annabi laysa ala abiki karbun ba'd yau, daga yau sai yau babu sauran damuwa ga mahaifinki har ne.
Kuma na ce mata kuma abadan abadi.
Falamma mata, Anas dan Malik ya ce yayin da annabi ya mutu, yayin da annabi ya rasu,
Ka san abin da waɗansu ba su so a ce wata ce annabi
ya rasu, da ce annabi ya faku. To dan girman Allah me bambanci tsakanin ya mutu da ya faku da ya rasu? Ma'ana dai babu shi kenan. An fahimta ko? Su suna ganin kamar ba za a ce annabi ya rasu, wanda kuma nasin Qur'ani ya tabbatar, nasin hadisi ya tabbatar, to ko me zaka ji kunyar faɗa? Allah ya faɗa tun ma annabin na da rai kafirai ke ya taji tijin ya mutu, sai Allah ya ce ƙyale su je su yi tijin su mana. Wa majanna li bashirin min qablikal khulda afa in mitta fahum al khalidun. Ai kafin ka ba taɓa sanya wa dan adam dama ya dawoma ba, to dan ka mutu su za su rayu, su za su wanzu, za su dawoma ba za su dawoma ba. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Kai zaka mutu, su ma za su mutu, kowa ma zai mutu. Ranar tashin kiyama za ku yi husuma gaban Ubangiji, sai kuma Allah ya yanke hukunci a tsakaninku. Falamma mat qalat, yayin da annabi ya cika sai Fatima ta ce ya abata ajaba rabbad da'a, tace kai tan mahaifina ya ansa wa ubangijin da ya kira shi. Ya abata min jannatil firdausi ma'awa, wa ya mahaifina makomarsa tana cikin Aljannatul firdausi. Ya abata ila Jibril nan'a, tana cewa ya mahaifina farkon wanda za mu fara baiwa labarin mutuwarsa shine mala'ika Jibril, farkon wanda za mu fara masa ta'aziyya shine mala'ika Jibril. Ila Jibril nan'a, Jibril za mu fara zuwa mai wa ta'aziyya inji Fatima. Ko Jibril za a fara labartawa labarin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma dufina, yayin da aka je aka binne Annabi tsira da aminci tabbata gare shi, qalat Fatima radiyallahu anha, sai Fatima ta fada Allah ta kare da gare ta, tace ya Anas, ya kai Anas dan Malik, asabat anfusukum, yanzu katanku sun muku daɗi, rayukanku sun yi muku daɗi, an tahtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, ku da kanku ku rinka tura kasa ku rufe annabi da ita, daɗi kuka ji lokacin da kuka yi haka. Ma'ana tana tunatar da su, ko ne kuka fi kowa ƙaunar annabi a duniya, kuka fi kowa kaskantar da kai a duniya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka gashi ya mutu kuma da kanku kusa cikin kabari kuka ɗauki kasa kuna sawa. Lokacin da kuka ɗauki kasa kuna sawa daɗi kuke ji ne? Tana jin takaicin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tsamma da kai shiru bai ce mata komai ba, yo ai shiru ma an sace.
Ma'ana ba daɗi muke ji ba, amma babu yadda za mu yi.